Salamu alaikum.
Baka dai, ina gajiya?
Na gajiya.
Ya gari?
Lafiya lawan.
Madalla.
Kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah wallahi.
Ina ga dan nan ana ta gine-gine a nan wajen.
Eh wallahi masallaci ake gina mana.
To Allah sarki.
Wallahi wani bawan Allah ne ya yi sadakatin jariya. Ya gina masallaci ba?
Eh.
Wallahi.
Wai ni kwana biyu na je can gidan kuma na ga a rufe. Lafiya kwa?
Wallahi mun tashi. Ai tun da kaga gidan a kulle sai Alhaji ya dama akwai wannan sabon gidan.
Eh.
Sai muka dawo cikin sa.
Wannan gidan na Alhaji ne kenan?
Wallahi na Alhaji ne.
Allah sarki.
Wallahi nan muka dawo.
Allah sarki.
Wallahi tallahi.
Gaskiya ne.
Eh wallahi.
Allah sarki.
Wallahi tallahi.
Wai na kowa in tambaye kaman.
Eh ina jin.
Kuma kada ga kuma ko na dan hantare ku ne. Wai dan Allah dan baba shin ko yaron Alhaji ne?
A'a, dan baba ba faɗansa ne na cikinsa ba. Domin su mutanen unguwan nan ɗaukar da suke ɗan baba Alhaji shi ya haifi ɗan baba, wallahi ba shi ya haife shi ba. Ɗan uwansa ne, ɗan uwansa ne.
Ba ɗan shi bane? Ba dan shi bane?
Wallahi ɗan uwansa ne. Ai Ɗan uwansa ne ƙwarai kuwa.
Dan uwansa ne?
Ai saboda shi baban ɗan baba, ka san shi Alhaji su bi mahaifinsa ya haife su.
Eh.
Da baban ɗan baban da shi Alhaji. To shine sai ka san riko na amana, shi baban ɗan baba da ya riƙe Alhaji namu wannan.
Eh.
Ya riƙe shi amana, ya mai riko tsinke baya so ya ga ya cike shi. To da ya rasu to kuma ka san ɗan baba aka da shi hannunsa.
Eh.
To irin gatan da alhajin shi ma ya nuna wa Alhaji namu, to shine shi kuma. Shi ma shi da kaga duk ɗan baba ko kara kai tsinke baya so ya ga ɗan baba ya taɓa shi.
Dan baba nan dai gashi nan dai sai janyo fitina yake a gari.
Ba wani abu bane ai wannan, ai kuruciya ce. Wallahi. Wallahi ka ji dai abun yadda yake.
To shikenan zan wuce da kuwa.
Eh to ba matsala.
Zan wuce ni.
Na gode.
Eh zan wuce.
Yawwa na gode.
Zan wuce.
Yawwa. Sai an jima. Shugaban munafukai. Sai da yasa na faɗi sirrin nan, Alhaji ya ce mu rufe kan mu gaya kowa asalin ɗan baba cewa waye shi. Kaga sai da yasa na gaya masa. To ɗan baba dai ɗan ƙanin ɗan ƙaninsa ne, ɗan wansa kai. Shi kenan ka je ka gaza a duniya. Ba za wa duniya ka ce ɗan baba kaza kaza. To ɗan baba ba ɗan Alhaji ba ne, ɗan wansa ne. Irin rikon da wansa ya masa hima hi ne yake wa ɗan baba wannan rikon. Ko kara baya so ya ga ya taɓa ɗan baba. Ni kaina nan ba na son ga kara ya taɓa ɗan baba. Ni kuma dama dan da bai tambayi usuli na ba ma, shi yasa ne mai shiru. Dan da ya tambayi usuli na sai na dandake shi wallahi. Allah sai na dandake shi. Ba zai yiwu ba. Wannan abin da kake a'a.
Ina sauraron ka waziri.
Ranka daɗe. Na ce tambayar da nake yi. Wai ya shari'ar Alhaji da shi da Bahilatanin nan ya ta kasance ne?
Ai wannan shari'a tare ta bi ta bi ta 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 fi ta tafi
kawai. Ai shine magana.
Yanzu ma kaga a irin kuɗin.
Eh.
Ga ka san ka da fitan ma shi.
Ikon Allah kenan.
Eh.
Ai dan wannan ranka ya daɗe.
Eh. Yau.
Duk abin da ka faɗa mu kuma za mu ba. Muna kai.
Rike wannan ka san ka da na baka. Ka gan su?
Na gan su.
To ka riƙe su da kyau.
Allah Allah saka da alheri.
Yauwa.
Allah saka da alheri.
Yauwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimake ka.
Yauwa.
Barka da yau.
Yauwa.
Wannan kuɗin me zakka ce aka kawo ne?
Kai ba damar ka ga kuɗi a hannun mai gari. Sai ka sa ido ka mai tutse.
Wai waziri ba dama in magana, na ga kuɗi in ban wai in magana sai ka yi min wannan magana.
To koya masa aiki.
Allah ya taimake ka.
Kai sarkin fada, kai sarkin fada. Ba na son ka ringa samun ido. Yanzu ba dama ya zama to cewa ina lale kuɗi kuma abun nan to aikensa ne.
Allah ya taimake.
Shikenan ka ringa samun ido sarkin fada.
Allah ya wuce zuciyarka.
Wallahi ba dan darajar mahaifinka ba da ya zama to ya taimaka min ba wajen addu'a da kuma tallafi na taimako ba na kariyar jiki ba.
Gaskiya ne.
Wallahi da na cire ma wannan rawanin.
Allah ya wuce zuciyarka.
Gaskiya ne.
Na kore ka.
Wai ranka ya daɗe, magana kan ɗan baba, na ga abin daɗa ƙaruwa yake ci yake kamar wutar daji, kuma ka ki ɗaukan mataki. Me yake faruwa ne a garin nan haka?
A yanzu nan tsaye za ka yi mun. Sai in tashi in ba kujerar, kai ka zo ka ci gaba da yin shugabancin kujerar, ka ci gaba da yin mulkin ko?
Bata kai ganin ba.
Ni za ka koyawa tsarin shari'a? Kankan a haife ka nake shari'a.
Gaskiya ne wannan.
Ka gani? Da ka baya na zo na dora ka akan wannan mukamin.
Gaskiya ne wannan.
Na sarkin fada.
Allah ya taimake Ba za ta kai ga haka ba.
Ko?
Allah ya taimake ka. Allah ya wuce zuciyarka.
Kar ka ƙara samun ido sarkin fada. Duk irin hukuncin da zan yi ba abin da ya dame ka. Ka zuba ido kawai.
Allah ya wuce zuciyarka.
Ka ji na gaya maka.
Allah ya wuce zuciyarka.
Ko ba ka ba waziri?
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
In ba din ma ina tausaya ma ba.
Saboda dattijan mahaifinka mun zauna da shi lafiya.
Gaskiya ne.
Da kuma adoyi da ya dinga yi mun, da kuma taimako da ya dinga bani. Wallahi da na kore ka da fada.
Gaskiya ne wannan.
Kwata kwata da ka sauke ma wannan rawanin na sarkin fadar.
Gaskiya ne.
Bani waje yanzu. Kar in tunzura in kai ma duka.
Allah ya huci zuciyarka.
Haba waziri. Wannan munafunci da sa ido.
Ai ranka ya daɗe. Wannan da ka gan shi da shi da man liman wallahi suna hana miyan mu ta yi zaki.
To ai ko sun yi kaɗan.
Su ɗan banza Wallahi ba su isa ba.
Wallahi ba su isa ba. Sun yi kaɗan.
Gaskiya ne wannan.
Ni ɗin nan sai na zama to cewar ka gane dai dan figigi, to sai ka ga cewa wuya na nan ya zama kamar na bujimin sa.
Ai ni na fi ka son ka zama haka.
Kuma tumbi na yi haka.
Gaskiya ne wannan.
Ina tafiya haka.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Ko ina tumbi na yana kaɗawa.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya.
Shi yasa nake son jin daɗin zamana da kai waziri.
Kullum miya ta kwanan nan zaki take. To ai inda kake.
Ya gida, ya kike?
Lafiya ƙalau.
To, kin san me ya kawo ni yau?
A'a, sai ka faɗa.
Sabida na zo gaba ɗaya yau mu yi magana akan aurenmu. Ya kamata a ce na zo yau, na zo gobe, yau ni ne nan, ni ne nan. Ya kamata a ce mu yi maganan nan ta aurenmu kawai, a yi auren nan a riga mu wuce wajen.
Haka ne.
Yauwa, shi yasa na ce bari in zo sai in san yaya zami yanzu. To yaya zami maganan nan?
Ai komai yana hannunka, Alhaji.
Yana waje na, amma ke ma ai ke ya kamata a ce to ga yanda za ke ma ai kina da gudunmawar da za ki faɗa a kai.
Haka ne, amma ai ba kamar kai ba.
To, ni yanzu dai so nake zamanto cewa na turo magabata na, na turo da duk wani abu da ya dace a yi. Kawai ya kamata a ce da saraki da duk abin da ya dace a yi kawai shi nake so yanzu in turo a yi.
To shikenan.
Yanzu idan kika shiga gida za ki sanar da magabatan namu nan da ranar Litinin insha Allah zan turo magabata na, da abin da ya dace za su zo da shi.
To shikenan.
Yawwa, sai a sa lokacin bikin ba tare da wani bata lokaci ba.
Haka ne.
Yawwa, in kika shiga yanzu sai ki musu bayani.
To shikenan.
Yawwa, ni zan koma saboda na ga yamma ta so.
To ka gaida gida.
Yawwa, to na A sanar da su.
Na gode. Zan gaya musu.
Kuma a ce ina gaishe da su.
To shikenan.
To shi Na gode.
Sai an jima.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba ma fa sai na bi ta kowa. Salamu alaikum.
Kai kai kai. Gani nan. Ai na dan zagaya ne na kama ruwa. Me yasa baka shiga ciki ba?
Ai ku ne kuke shiga, magana kuma ba ta cikin gida wace, so nake mu yi ta a nan waje.
To.
Magana gaskiya, abin da ake mun ba a kyauta mun. Eh, a fada irin dan alherin nan da ake da wani abu gaba ɗaya ana yi, amma a ce ni ba a gani na.
A'a, akwai abin da yake faruwa. Wato idan mai gari ya yanko abu ya faɗa, waziri ya goyi bayansa, ni ma goyon bayansa nake. Kai kuma ka tsaya bayan su liman.
To yanzu an ce gaskiya ba za a faɗe ta ba, ga ta nan ƙarara ana gani, a ce ba za a faɗe ta ba yanzu fi sabilillahi.
Wa alaikum salam.
Na kwana.
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Murja, sannunki. To a gaida su. Yawwa. Kai.
Na.
Me haka? Me haka?
Kadda a ce wannan da nake gani yanzu, a ce wannan yarinya ce yar mai gari Murja.
Ita ce mana. Ita ce.
Ta girma.
Kai.
Ai ka san da yake ni ba shiga gidan nake ba, ku ne kuke zuwa, ban san ta girma haka ba yarinya.
Yarinya ta wannan ta kai.
Kai, da a ce mai gari zai mun wani abu ɗaya. Tun ban faɗa ba kana wani abu. Ba wani abu ba ne, kuma kai ma lada za ka samu. Sai na aure ta.
Mu bar wannan magana. Me ka tara, me kake da shi?
To.
Yawwa. Dan abu ne wanda ba zai yi ba.
Ba zai yi ba? Shikenan. Ya kamata dai a dinga mana adalci. Kai.
Yanzu dai ai ni zan shiga daga ciki. Zan je in yi alwala.
To.
Azhar ta zo.
To shikenan. Aha.
Sai mun haɗu a fada.
To sai mun haɗu. Kai.
Allah ya halitta a gurin nan. A'a.
Ke ina za ki je kuma haka?
Anguwa zan.
Ban gane unguwa ba. A kika tambaya za ki fita daga gidan.
Au, sai na tambaye.
To ni kauce in shige cikin.
Wallahi ba za ka shiga ba. Rufe gidan zan yi, wallahi ba za ka shiga ba, sai dai ka tattara ka koma inda ka fito, ba za
Ni da gidana kin hana ni in shiga cikin gidana?
Eh, ba za ka shiga ba.
To shikenan, bari in koma inda kike cewa in koma din, kuma wallahi sai kin neme ni zan dawo gidan nan. Na tafi.
Allah ya kiyaye in neme ka, in dai Aisha ce ta haifan, wallahi ba zan neme ka ba. Ka je ka.
Wato alhamdulillah, tunda yanzu mun ansa kira da hukuma take yi na dangane da a sa yara makaranta. Kuma iyayen yara sun ansa da muka sa aka hekuwa. Eh, shine.
Masha Allah.
Wata maturun kwa. Mai gari an taɓo ni. Mai gari an taɓo ni.
Wai me yake faruwa?
Mai gari, ɗan baba fa fyaɗe wa ƙanwata.
La ilaha illallah Rasulullahi.
Muhammadu Fyaɗe? Nan fa na kawo ƙarar safarin nan fa mai gari. To na rantse da girman Allah mai gari, akan abin nan da ya faru ɗan baba abin da ya mun. In ba sai na kashe ɗan baba ba shege nake. Ga wallahi bara ma ka ji mai gari, ko ubansa ya bi ta gabana in ba sai na yadda shi ba shege nake. Na faɗi wannan abin Allah mai gari, wallahi ga ɗan baba ko ayo aka gani ta wace. Na faɗa shine.
To, Allah ya taimake ka. Kaga irin abin da yake faruwa kenan. Shi daman ƙarshen tika tiki tik. Duk irin shakkiyancin da yaron nan ɗan baba yake yi, yau gashi nan ya kai kokoluwa. Dan abin da iriga ɗin nan shikenan ƙarshen abu. Yanzu abu ya rage a gare ka, kai ka san yadda za ka yi domin garin nan naka ne, kai kake da abin faɗa.
Ranka ya daɗe, ai juya nan da na yi hakan in nan so ne ka bada urmani sai dai uwarsa ta aihi wani. So ne na murɗe shi daga shi haukan na buga shi a nan gurin in taka masa wuya.
Haba waziri.
Baka faɗa bane.
Ba irin abin da nake gaya ma kenan ba nake faɗe a nan har kuke ce mun munafiki. Na ce da malam liman ya nan duk abin nan ba zai yi haka ba.
Kai sarkin zagi, ka je duk inna Alhaji yake da shi ɗan baba, ku je ku samu ka samu marga takarda ka gaya masa. Ku zo mun da shi, ku zo mun da shi.
An gama.
Ku zo mun da shi.
Tashi mana.
Kana ji na ko?
A gaggauta, a gaggauta.
Kana ji na ko?
A gaggauta.
Haba, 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 haba.
Mai san zuciya ba a ba shi riƙon gari. Matsalar waye?
Ina jin kamar liman.
Jama'a ko mai gari.
Allah ya baka nasara, kaga dai duk abin da nake ta faɗa. Yau gashi nan ta riga ta tabbata. Shi fa itace tun yana ɗanye ake lankwasa shi. Matsawar aka riga aka ƙyale shi ya riga ya bushe, to akwai matsala. Yau ga abin da yake faruwa nan, yaron nan abin da ya riga duk garin nan ya riga ya
Gaskiya ne.
To wai malam liman, wannan al'amari akwai shaida akan wannan al'amari? Kada ya zamanto cewa a yanke hanzari ba tare da ya zamanto cewa an yi bincike akan wannan al'amari ba.
To, Allah ya
Ko da yake ni tun da nake a garin nan, iyaye da kakanni, ban taba jin inda ya zamanto cewa aka yi wannan ta'annati na fyaɗe ba a garin nan, in ban da wannan karan da ya zamanto cewar wannan abu ya kasance ya faru ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ranka ya daɗe, ni na san ko duk cikin garin nan ko ina ka kewaya maganganun da ake kenan. Ko wucewa ka je ai za ka ga mutane suna ɗan tattaunawa akan wannan abu.
Ni ba abin da nake ji malema, kada ƙaura ya ji labarin ce ya zo ya iske wannan abin tashi hankali Da aka yi wa ƙanwarsa. Shine babban abin tashi hankali a garin nan.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya taimake ka, ka san yaron nan shaidani.
Haka ne.
Shaidani ne ba ji garab ba. Kaga idan suka haɗu da ɗan baba, to duk shakkiyancin ɗan baba, to wannan yaron ya dame shi ya shanye. Saboda haka in ba a yi wa abin nan takunkumi ba, to lallai garin nan akwai mummunan al'amari, sai dai Allah ya kiyaye.
Gaskiya ne.
To dai ni wannan al'amari ma kankat zan yi. In ɗauki wannan al'amari kawai in miƙa shi wajen hakimi.
Gaskiya ne.
Hakimi kuma sai ya miƙa su wajen 'yan sanda.
Gaskiya ne.
'Yan sanda kuma suka gama, aka gama bincike, sai a miƙa su wajen kotu. Shi ne kankat kawai.
Kana miƙa su ga hakimi ma shikenan, kaga kai ka fita.
Shi ne.
Su je can su karata.
Hai! Wannan abun takaici da yawa yake.
Allah ya sauke.
A ce yarinya wannan budurwa, ɗan baba ya sami yarinyar nan yi mata fyaɗe. Ai wannan abun da ba a taɓa yi ba ne a garin nan nawa.
Gaskiya ne wannan.
Tun iyaye da kakanni.
Wa alaikum salam.
Yawwa Alhaji.
Na ji jita-jita a gari, wai ɗana ɗan baba, wai ya yi wa ƙanwar Goje wai fyaɗe. Abin ya ruɗa ni. Wai wannan ɗan yaro nawa yake ɗan baba, wai da za a ce ya yi wa wai ƙanwar Goje fyaɗe? Eh, wai ƴan garin nan me isa suka gaba ɗaya suka tattaro tsana suka ɗora wa ɗana ne? Eh, duk wani abu sai a ce ɗana. Yanzu sherin ya wuce komai, a ce wai ɗana ɗan baba, wai shi za a ce wai ya yi wa wai ƴan ƙanwar Goje wai fyaɗe. Eh, Malam Liman, Waziri, ku tsaya ku duba wannan abun ku gani. Allah ya ƙara ma lafiya. Sheri suke wa ɗana, sheri suke wa ɗana, ƙarya suke. Malam Waziri, ranka ya daɗe, a duba wannan magana.
Alhaji.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Duk wannan taratsi da kake yi ba abin da zai zama in saurare shi ba ne. Zan miƙa maganar nan wajen hakimi. Hakimi kuma zai zama cewar ya miƙa wa mahukunta 'yan sanda kenan.
Gaskiya ne.
Su yi bincike akan wannan al'amari da aka yi dan baba ya aikata. Kuma sannan su za su kai su wajen likita asibiti a tabbatar da abin nan ga wanne ya aikata. In ya so in ta kama ta a miƙa su kotu, a miƙa maganar nan kotu. Saboda ni wannan abu abun takaici ne, abun kunya ne a ce a garin nan nawa na mai jama'a, wannan ƙauyen na mai jama'a, a ce wai an sami saurayi baligi ya samu yarinya ya shekara 12 ya yi mata fyaɗe. To ba zan amince da wannan abu ba.
Ranka ya daɗe, fada ta gamsu da ɗana ya mutu fyaɗe kenan. Ranka ya daɗe, wannan ba sheri aka yi mai fa.
To Alhaji, in dai aka yi bincike aka samu kuma shaidu suka tabbatar da haka, shikenan. Hukunci ya hau kansa, ko malima?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko waziri?
Wannan haka yake.
Ko ba ka sarkin fada?
Gaskiya ne, binciken shine.
Gaskiya ne wannan.
Hakan ya a gano gaskiyar magana.
To Allah ya ƙara ma.
Eh, shikenan.
To na gode, na gode, na gode amana. Na gode, ranka ya daɗe. Waziri.
Sauka lafiya.
Kawai tashi ka je. Tashi ka je kawai. Tashi ka je. Ka huta lafiya. Tashi ka je kawai. Ka huta lafiya.
Abin da za a yi kenan.
Ka ji magana yadda take. Amma da an yi magana a fadan nan sai ku dinga waziri waziri.
Wanne waziri waziri? Ai ga gaskiya tana nema ce wannan ba kai ne na faɗa ba, har munafiki kake kuke ce mun, musamman ma kai.
Allah ya daɗe. Dan safa sheri ake masa.
A baka da wannan, baka da wannan yaƙinin.
Baka da wannan yaƙinin. Na ce zan sa
Baka da wannan yaƙinin.
Okay.
Me yaƙinin ka na sheri akai mai magana?
Yana magana kana magana. Yana magana kana magana. Alhaji. Waziri. Ai da baka turo ba ai.
Hai waziri, na kasa bacci ne. Ai wannan zuwan nawa ya zama dole ne in zo.
Me yake faruwa?
Jiya na kasa rintsawa. Yanda na ga rana haka na ga dare. A'a. Saboda maganar nan ta rage ta ni, ta rantsa hana ni sukuni. Wai a ce ɗana wai ya yi faɗe? In iya bacci? Ai ba zan iya bacci ba. Shi yasa na ga ba inda ya kamata in zo in samu
Share kuka na sai gidanka. Yaushe zan turo dan aike?
Kana ji, Alhaji?
Ina jin ga waziri.
Ai tun da har ka rige ka zo ka same ni. Da ni da mai garin nan fa dukkan wajiya ce.
Ni na sani.
Dukkan wajiya ce da kake gani na da ni da shi. Amma abin da nake so da kai, wannan magana ka sa ta, wannan kes ba za ta je gurin 'yan sanda ba, wannan magana ta rige ta ƙare. Amma ai ka san ai mai gari da shi.
Kakka damu. Ai in dai magana kuɗi ce. Ni yanzu akan kes ɗin nan, kai kanka da zaka je jagora ka je ka samu mai gari. 100,000 zan baka.
Ikon Allah kenan.
Mai gari ko in dai ya kashe maganar nan a ƙauyen nan bai kai binni ba, 500,000 zan bashi.
Ai na gaya ma wannan magana an kashe ta an gama.
To yanzu kai ina zuwa. Hankali na a tashi Waziri.
Na ce ma ya kwanta. Eh.
Ba zan tsaya lissafi ba. Wannan naka ne.
Ikon Allah.
Ba na so wata magana ta fita.
Ta ƙare.
Kuma mai gari ka shawo min kansa, in ya ban maganar nan ta mutu, 500,000 zan bashi.
Ai magana matatta ce na gaya ma.
Shi ma kuma ka bashi wannan.
Eh.
Ka ba mai gari wannan, ka ce wannan so mun taɓi ne. In ya kashe wannan magana a ƙauyen nan, 500,000 tana nan a killace, na killace mai ita. Ka gaya wa mai gari ba na son in kuma wannan magana a kuma kira na akan wannan magana.
Wannan magana matatta ce ai.
Ta mutu kamar Na tafi na taka kaza da mota ta, yanda ta mutu ta mutu kenan.
Ai shi ka san me Ai Alhaji ina gama.
Haka nake so.
Ai Alhaji ina gama. Ai ka ga mai gari da ka gansa yanda ka san mujiya idanuwan nan nasa, idan ya ga wannan ai magana ta kare.
Na gode.
Kar ka damu.
Ni zan koma.
Ni ma kunu zan sha yanzu nan, sauri zan yi.
Na gode waziri.
Yawwa to Alhaji, magana ta kare ai.
Alhaji, Alhaji.
Ah. Yanzu gidan sarkin zagi ya haka yi ne. Ya gida, ya fada? To masha Allah. Me yake tafiye da kai da
Mai gari ya ce a sanar da kai dan baba Allah ya je birni saboda abubuwan su dan mutu dai, ka zai san ba sai an wannan ba saboda al'umma.
Maganar ta mutu kenan? An kashe maganar kenan? To ai abin da nake so kenan. Ai da ba na son maganar nan ta je binni. Saboda idan ta riga ta je binni wahala ya zo. Saboda ana zuwa binni sai wajen 'yan sanda. To mu kuma a karkaran na gwara a kashe wannan maganar ta karkaran nan.
Ai mu fada. In dai wato ba sai na faɗa ba.
To ai in magana ta je binni ai wahala ta zo. Ba na son zirga zirgar nan. Shikenan, bari in dan baka sako ka dan hau mota. Ga wannan ka hau mota.
A duka?
Yawa, to na gode.
To Allah ya
To a kai ka ga mai sai na zo, zan zo fada. Yawa zan shiga.
Ɗan baba ga ɗan baba, ɗan baba, ɗan baba. Ɗan baba, ku gaya mana waye biyo, ya kashe damo a harawa ya yi ɓoyo, ya sa mata cikinsu yana ciwo, ya doke maza sun faɗi suna wayo, ya kwance zani na uwa ɗamarar goyo. Ɗan baba ya sanya mutane wayo.